To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi. Wannan series ɗin wanda aka fi saninsa da Wani Zama. Akan haka ne Ali Nuhu, shugaban tace fina-finai ko kuma a ce shugaba na Najeriya baki ɗaya, da shi da Abba El-Mustapha suka yanke hukunci za a dakatar da shi. Ko me yasa za a dakatar da shi? Wannan series ɗin da ake ta maganarsa, Wani Zama, Wani Zama. Series ɗin ya ɗauki manya-manyan jarumai masu wanda suka iya aiki kuma suka iya abubuwan da suka dace a masana'antar ta Kannywood. Amma hakan bai sa an kalla wayannan da suke ciki ba, aka ce dole za a daƙile shi. To masu saurare, idan yanzu ku shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Babban dalilin da yasa za a tafi hutun fim ɗin Wani Zama, ko kuma a ce za a hana shi gabaki ɗaya, ga dalilai ne guda huɗu zuwa guda biyar. Dalilin farko, ana overacting, sannan kuma dalilin biyu, suna abubuwan da ba su dace ba. Na uku kuma, suna aikata abu mai suna baɗala. Wannan dalilin ne yasa manya-manyan jigajigai na Kannywood wanda suka haɗa da Ali Nuhu, Abba El-Mustapha suka yanke shawara kuma suka yanke zama mai zafi akan hana fim ɗin Wani Zaman gaba ɗaya. Hakan ne yasa manya-manyan jaruman suka fito, su Rikadawa, su Asnanis suka fito suka fara magantuwa bisa yadda suke cewa a duba a hanga, saboda hana fim ɗin nan ba ƙaramin matsala da jawo ba, saboda abun da yake faruwa, babban producer da ya kashe wa fim ɗin nan kuɗi, tattalin arzikin sai gaba ɗayan sai tare guri guda, saboda yana dubawa yana tabbatar da in Allah ya taimake shi shekara 1 zuwa wata 5 zai ninka arzikin da ya kashe. Hakan ne ya sa ya miƙa ƙoƙon bararsa kuma ya kai kukansa ga manya-manyan wayannan mutane ƙwaya biyu, yake cewa ya kamata dai a duba masa kuma a tallafa masa, sannan kuma idan gyara ne za su gyara. Ashe tun a kwanakin baya an ce masa ya gyara, bai gyara ba. Wannan dalilin ne sa abin ya kawo su kwano nesa ta zo kusa, in ji Bahaushe, suka ce dole fim ɗin sai an daƙile shi. Turƙa shi. A yanzu zancen da ake muku, an shiga kotu saboda za a duba, auna, a hanga. Amma wasu abubuwa da suka ƙara bijirowa aka hana fim ɗin, aka hana sake fim ɗin gabaki ɗaya. Wani gaskiya ta fito ta halinta bisa yadda al'umma makallata fim ɗin suke ba da shaidar fim ɗin, saboda suna cewa ana ƙoƙari iya iyawa, sannan kuma ana samun faɗakarwa a cikin fim ɗin Wani Zaman. Hakan ne yasa Ali Nuhu da Abba El-Mustapha suka ce za su duba su gani, saboda fim ɗin Allah ya taimake su sun samu lambar yabo a gurin al'umma. Makallatan Wani Zama sun ƙara faɗawa manya-manyan jigajigai, suna cewa gaskiya fim ɗin nan suna nishaɗantuwa, sannan kuma suna amfana, sannan kuma suna faɗakatuwa a cikin fim ɗin. Hakan ne yasa suka nuna damuwarsu, suka ce gaskiya in dai za a duba kuma a tausaya musu sannan a yi musu adalci, bai dace a soke wani fim ɗin Wani Zama ba. Har suka yi tsokaci ga wani fim mai suna Tabarma, suka ce su in ma goge fim ɗin za yi, to ba su ƙi su ce a goge Tabarma ba, saboda shi ne ake nuna harkar daba kuma ake nuna abubuwan da ba su yi tsari ba kuma ba su dace ba, bantana ma su kamata. Tarƙashi wannan shi ake kira da tarka-tarka. Mutane sun fito suna ta magantuwa, sun ce gaskiya Wani Zama fim ne wanda yake ɗauke da abun tausayi, sannan kuma wani abu ne wanda ke ɗauke da abubuwa na faɗakarwa da halayyar rayuwa da halayyar ɗan adam. Hakan ne yasa suka nuna fushinsu, suka ce gaskiya ba su ba da goyon bayan a soke Wani Zama ba. To wannan zancen da ake dai da ƙarshe dai zancen su ya shiga, sannan kuma ƙorafin su Ali Nuhu ya karɓi ƙorafin su, amma an ce za a yanke masa tara mai mummunan yawa saboda ya gyara laifukansa. Take yanke amince da wannan ƙudurin da aka yanke a kansa, saboda ya duba ya auna ya ga komai ake so a yi zai yi, saboda iya duba abin da ya kashewa series ɗin nashi Wani Zama. Daraktan Wani Zama ya jinjina wa tashar Arewa Blog TV bisa yadda take gabatar da abubuwa ingantattu, babu ƙarya kuma babu walawala, ingantaccen tasha, amintacce tasha, tashar Arewa Blog TV. Idan kuna zama a cikin tashar Arewa Blog TV, za ku dinga kasancewa da abubuwa ingantattu da ƙayatattu masu.